Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Ne mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a
Ranka shi daɗe.
Controller.
Wannan shine sabon ƙididdigar da muka yi ta ɓangaren fitar da kaya.
Shikenan controller. Zan duba in gani don in tabbatar da bai ci karo da na ɓangaren mu ba. Idan kuma aka samu akasin hakan, to zan iya kiranka a kodayaushe domin ka zo mu zauna mu tabbatar da ya aka yi aka samu ainihin cin karo haka a tsakani.
Ranka ya daɗe, insha Allahu ma ba za a samu wannan matsalar ba.
To Allah ya tabbatar. Sannan da ƙoƙari, sannan da ƙoƙari, haka ake so. Ba matsala, za ka iya tafiya.
Mun yi abin a cikin abin. To godiya nake ranka ya daɗe. Godiya nake.
Malam Abdul.
Na ranka daɗe.
Chief Control ya kawo min ƙididdigar kayayyakin da kuka fitar daga ɓangaren ku da kuma invoice da adadin kayayyakin da kuka siyar ta ɓangaren ku.
Yallaɓai, wallahi.
Malam Abdul, da Allah dakata mu. Da Allah dakata mu. Bincike ya nuna a ɓangaren ku kaya sun ɓata tirela guda. Sa'ilin nan mun duba invoice ɗinku, mun tabbatar da hakan ta faru. Don Allah kar mu wahalar junanmu. Ka gaya mana gaskiyar al'amari kawai.
Yallaɓai, tsakanina da Allah ban san inda wa'annan kayan suke ba.
Kaga, ni ba cewa ne ka shigo nan wajen ka zo kana min wasu rantsa-rantsa ba. Ka gani? Na kira ka ne nan tsakanina da kai a sirrance, ba tare da kowa ya sani a cikin wannan ma'aikata ba. Ka faɗi inda kayan wannan kamfani yake a sirrance, a je a ɗauko musu kayansu a dawo da su. Amma fa ina so ka sani, idan aka yi dogon bincike ina mai tabbatar maka da cewa duk inda kayan nan suke ko kuma duk inda kuɗin nan suke za su fito. Kuma fa ƙarshe idan kana da hannu za ka ji kunya.
Gaskiya yallaɓai, ban da labarin yadda aka yi kayan nan suka ɓace.
Hai. Abdul, kai dogon nazari, kai tunani. Ka tabbatar da cewa baka san inda waɗannan kayan suke ba? Haɗari ne babba a tattare da kai wallahi. Gaskiya zan gaya maka. Domin kamfani ba zai barka ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa kamfani zai ɗaukan kowanne irin hukunci don ya dawo da kadararsa da dukiyarsa. Don ka san dukiya ta kamfani ba wacce ake watsar da ita ba ne ko a wulaƙanta ta ko a cinye ta.
Yallaɓai, na duba ba so ɗaya ba so biyu ba. Babu ta inda aka samu wani matsala a ɓangaren Finkat.
Tuntuɓi mutanen da muke tura wa kaya, kana ganin anya ba a yi kuskure ba wajen tura kaya, maimakon a tura mutum kaya webin na kaya ɗaya sai a tura masa guda biyu ko wani ma a tura masa uku? Kai dogon nazari, kai tunani, ni ina ganin za a iya samun saɓanin haka, wannan abin ya faru ba tare da ka kula ba.
Kai, gaskiya babu wannan kuskuren. Babu wani mutum da muka tura kaya a matsayin za mu tura mai sau ɗaya muka tura masa sau biyu. Babu wani abu da ya kamance ceniya da haka.
Gaskiya akwai matsala a wannan al'amarin. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, akwai matsala. Kuma matsala ce babba wallahi. Don haka shawarar da zan baka, ka tafi ka je kai dogon nazari kuma ka duba ka gani. Sannan fa ka sani mu ma nan kamfani ba bari za mu ba. Za mu ci gaba da bibiya kuma muna bincike a kai don tabbatar da sa ahalin gaskiyar al'amari da kuma inda kaya suka shiga. Kamfani baya asara lokaci guda sai ya yi dogon bincike. Kuma na mai tabbatar maka wannan babban ƙalubale ne a kanka, matsala ce babba wacce idan baka tashi ka yi nazari, ka yi tunani, ka fito da al'amarin nan gaskiya da gaskiya ba, to ina mai tabbatar maka da cewa za ka yi da na sani. Wannan shine, za ka iya tashi ka tafi.
Iyalina.
Yawa, ya zo mana. Yawa. Ina Bala ne? Ina ta neman wayansa ba ta shiga.
Yanzu na baro shi a gindin gate gurin Audu zai sai kati.
Okay. Maybe ma wayansa ne ya ɗauke. Idan ya zo Allah ka ce same ni a office, ina son ganin shi cikin gaggawa da Allah.
Okay, insha Allah.
Yawa.
Kaga fa wannan abun ya nuna mun cewa lallai a cikin kuɗi kake. Ka yi aski, ka gyara kasin ba malam, ka yi fresh da kai. Kusa ka ce ba direba ba. Ni da nake gidan ma kafi ni kyan gani. Na ji shiru an fara ɗaukar albashi, ni baka ce da ni kuma ba, waya abun ike ne ne.
Kai, haba, kai. Kaga kuma ka ɗauko magana da labari mai daɗi, za mu ɗan yin shaɗi da kai, kuma ka zo ka katse man farin ciki. Ma Audu, me ne muna magana wurin zancen wani ɗau albashi ban baka ba? Matsala da kai kenan. To yaushe ma alhajin ma ya ban albashin ma? Haba, haba.
A to ai dama tsiyar kai wa mutum abun arziki kenan. Ni da na ɗauko hannunka na jawo da waje ya fa muka yi da kai. Na ɗauko ka na kaka gun alhajin nan. Neman abun arziki me ka sakan da alheri shine zaka ga wannan maganar. Kaga ka san Allah, ka fa san hali na fa.
To yanzu kana ji, ai magana ba wai zancen bakar magana ba ne.
To.
Tunda kaga tunda haka ya faru, kawai yanzu magana mun nan mu yi maslaha ni da kai.
To ina jin ka.
Idan Allah ya sa na ƙara ɗauka, tunda wannan satin ina da basussuka a kaina, in bari ka gama, in gama matsaloli na, in gama biyan basussukan da ake bi na. Sai daga baya sai masai na da kai.
Au, ni ma yanzu na shiga cikin 'yan bashin kenan. Ni ma biyan bashi za ka yi min kenan. To bari ka ga, ka san ni duk wanda ya ja da ni to wallahi ya ja da alaji ne. Wallahi zan je in hana ka rawa gaban hantsi a wajen alaji. Wallahi tallahi. Ka je ka riƙe shi kenan, ba da.
A'a, kaga.
A
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kai, yaushe kuma bai haka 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 ɗau zafi haka?
Ai na wuce haka ni. Ai ni akan kuɗi wallahi sai a yi da ni.
Ai ban ɗauki na magana ta kai ta kawo ba har da zaka ɗau zafi haka tai zaka tafi.
Yanzu me abin yi?
Kawai abin yi shine tunda an yi haka kawai ka yi haƙuri dai kawai. Ni zan
To fa ka san ni ta ma'aikatan gwamnati arrears. Tun da ran da na kaka ka fara tuka kama stiyari, to daga wannan lokacin fa na fara lissafi. Duk sai ka tattara min, Allah sai ka tattara min gaba ɗaya har zuwa yau.
Duk abin da ka duba da na bari ba duk kana lissafin su kana rubuta.
Ai aikin ka aiki na ne. Kana aiki ne kamar ni nake yi.
Kai.
Eh, ai aikin ka aiki na ne.
Ka ce kai da calculator duk
A wala lissafi nake ai ga maka Allah kuwa. Za a samu mota daliliya za mu je wani taro.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka dai, barka dai.
Yawa, Lafiya.
barka lafiya gida. Sandai. Ranka dai, lafiya dai?
Na fa lafiya Bala. Zauna dai da Allah. Zauna.
Ranka dai, na ga hankalinka gabaki ɗaya a tashi. Lafiya dai ko?
Akwai matsala ne Bala.
Matsala?
Kwarai kuwa. Kuma shi sa na sa a kira ka.
Wace irin matsala?
An yi bincike an gano wasu kayan sun ɓace.
Ye! Ya ƙulu ya laita ni gadan layati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai, yanzu ya zami?
Ai neman yadda za a yi ne yasa na aika a kira ka.
Ranka dai, wallahi ban taɓa tsammanin asirinmu zai tono ba.
Yanzu ma bai tonu ba. In dai har ba mu ɗau mataki ba ne shine asirin mu zai tono.
Kaga ni direba ne. Oga, ka taimake ni dan Allah dan Annabi, kan na shiga matsala in zo in rasa aiki na. Kaga duk umarnin da ka bani shi nake fa amfani da shi, ranka ya daɗe. Duk umarnin da ka bani, kaga ni ba kowa ba ne a kamfanin nan. Umarnin ka nake amfani da shi. Duk umarnin da ka bani shi nake bi. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mu kamar yadda Allah ya taimake ka, kan na shiga matsala. Kaga ni direba ne kuma ba da tsuntsu ba da tarko. Kamfanin nan da shi na dogara a rayuwa ta gabaki ɗaya. Abin da na samu da shi nake ci da iyalina. Dan Allah dan Annabi a taimaka min, a taimaka min dan Allah, kan na shiga matsala, kan na zo in rasa aiki na.
Ni ma bana son na rasa aikina. Da haka zan yi ƙoƙari in ga cewa zargi bai hau kanka ba, ni ma kuma bai hau kaina ba.
Alhamdulillah wallahi. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya rufe asiri, Allah ya taimake mu.
Tun a lokacin yaye, tun ɗaya.
Controller.
Ranka shi daɗe.
Na kira store officer. Na yi iya bakin ƙoƙarina a kan ya gaya min ta yadda kayan nan suka salwanta. Amma abin da ke nuna min, shi kwata-kwata bai san ta yadda aka yi waɗannan kayan suka salwanta ba. Abin da mamaki.
Ai ranka ya daɗe, shi ya fi kowa cancanta ya san ta yadda aka yi waɗannan kayan suka salwanta. Ilahirin kayan nan fa ranka ya daɗe a hannunsa suke. Allura babu wanda ya isa ya matsar da ita ba tare da izininsa ba. Ya zai zo mana da wannan maganar banzan?
Ka gani? Ni ma haka na gani.
To ranka ya daɗe, mu dai har ga Allah mun yi iya binciken da za mu yi. Amma kana da damar ranka ya daɗe da za ka ɗora daga inda muka tsaya. Wala Allah wajen lissafi ne aka samu matsala ta ƙididdiga ko kuma wani abin daban.
Shikenan, controller, zan sa a sake sabon bibiyar bincike. Ina sa rai in Allah yadda ko ma ta ina aka ɓadda kayan ko aka shigar da su, za mu gano wannan hanyar in Allah yadda.
Ni ina mamaki ranka ya daɗe, in har kayan nan ba su salwanta ba za mu yi masa shari ne? Menene ribar mun yi masa shari?
Shikenan, ba matsala.
Ranka ya daɗe, to bari in je in ci gaba da wancan aikin.
Shikenan. Store officer, store officer, store officer. There is question mark on that. Akwai question mark a kanka. Akwai question mark a kanka. Yanzu MD ya taya zai kalle ni? Abinda ba mu taɓa samun makamancin irin wannan ba a cikin wannan masana'anta tamu. Amma na san abin da zan yi.
Malam Adamu, ya aikin?
Na'am. Alhamdulillah.
Da fatan dai kana gane yadda abubuwan suke tafiya ko?
Eh, alhamdulillah, ina fahimta.
Yawa Malam Adamu, dama wani taimako nake so za ka yi.
To Allah ya sa zan iya.
A na san cewar list ɗin motocin da suke fita na kamfanin nan yana hannunka.
Na'am.
To dama akwai wani abokina ne. Kwastoman mu ne, muna tura masa kaya yana siyarwa. So akwai wani abu da ya faru da shi ne na karayar arziki, gobara, sakamakon gobara da ya samu a wajen shi. So shine muka taimaka masa, muka tura masa mota ɗaya akan cewar idan ya saida kayan zai dawo mana da kuɗin, kuma sai mu tura kamfani kuɗin su. To shine nake son ka rufa mana asiri.
Ah, to ai Malam Abdul, wannan abin duk da ka faɗa yanzu ai ban ga tanda muka haɗa hanya da shi ba. Ina nufin ba ni ya kamata ka tuntuɓa ba. Sales manager ya kamata a ce ka tuntuɓa. Domin shi ne yake da alaƙa da duk wani mota ce aka mata lodi aka fitar ko shige da ficen kaya, ba ni ba.
To yanzu dai ni abin da nake so shine, so nake ka rufa min asiri kada kamfani ya gane cewar ni ne na yi na ba da dama motar nan ta fita daga cikin kamfanin nan.
Gaskiya abin da kai to kuskure ne babba. Domin ba ta yadda za a yi ka fitar da kaya na kamfani ba tare da wani ya sani ko kamfani ka sanar musu ba. Yin hakan tamkar daidai yake da yin almundana. To yanzu ya kake so in yi?
Yawwa Malam Adamu, abin da nake so shine tunda list ɗin nan a hannunka yake, ka goge sunan wannan motar da ta fita daga kamfani, kaga ba wanda zai sani, kaga shikenan asiri ya rufu.
To gaskiya Malam Abdul, ba za a taɓa haɗa kai da ni a ci dukiya ko a cuci kamfani ba. Ba zan iya ba.
Adamu, na san neman kuɗi ka zo, kuma wannan aikin da kake yi kana yin shi ne domin kuɗi. To abin da nake so da kai shine ka bani haɗin kai mu yi harkar nan. Motar nan gaba ɗaya miliyan 20 ne na kayan da ta fita. Da haka zan baka naira miliyan 3. Kaga shikenan sai kai shiru, ba wani abu da zai fita.
Miliyan 3.
Ya ka ji abin?
Haka ne sun yi. To Malam Abdul, ba zan iya ba gaskiya. Ba zan iya ba. Kuma su masu kamfanin da kake magana a kansu, dukiyarsu ce, su yi abin da suka ga dama da ita mana. Ta su ce ba taka ba. Da haka ni ba zan iya ba.
Ka ji ka. To kayan ubanmu ne? Wannan ƴar cuwacuwar da muke ɗan ita ce za ta samu dinga ragewa. Menene dan mun ɗan yi abu, mun ɗan tara wani guri, mun ɗan yanke, mun yi abin nan?
Normal ne. To ni dai kamar yadda na faɗa, ba za a iya haɗa baki da ni a cuci kamfani ba.
Kai. Ni dai an haɗa ni da ɗan dagiya wallahi. Wai kai haka zaka mutu ba za ka yi arziki ba? Ga harka an nuna ma yadda take amma kana ta dagiya.
Arziki zan same shi in Allah yadda, amma ba ta hanyar haram ba. Na baka lafiya.
Dalla gafara can.
Adamu, ina so da Allah ka duba min rekod ɗinka. Ko akwai kayan da muka sayar waɗanda ba su yi taliyin da kayayyakin da suke cikin invoice ɗinmu da muka sayar ba.
Ok ta. Zan je in duba, idan na ga gurin da ba a shiga da lissafi ba, insha Allah zan sai in kawo maka ɗin.
A'a, ina buƙatar wannan abin urgent ne. Lallai lallai ina so nan da 1 hour da Allah ka tabbatar min da shi, saboda akwai rekod ɗin da muke rubutawa a kai, ka ji ko?
To ba damuwa, sai in je yanzu in maka ɗin. Bari in je in duba ɗin.
Za ka iya tafiya. In ka fita da Allah ka ce da masu je kamo ruwa.
Ba damuwa, sai an jima.
Sai an jima.
Kai, na tsani wannan yaran da aka da shi ɓangare na aka dana aiki da shi.
Ok, ya ƙi ya baka haɗin kai ku ci arziki kenan.
Eh mana. Wai shi ya tsaya tsayin daka sai an yi gaskiya. Nayi na yi na yi na yi na yi na yi da shi. Yaƙi. Na biyo mai ta inda zan biyo masa yaƙi. Jarababbe ne wai shi dole sai an yi gaskiya.
Ai kuwa idan a haka za ka yi aiki da shi zai baka matsala ba 'yar ƙarama ba.
Ya isa. Kamfanin na ubansa ne? Ai ba kamfanin ubansa ba ne. Wallahi bai isa ba. Ka san tayin naira miliyan 3 ne masa yaran nan amma ya watsi da ita. Wai shi dole sai an tsaya an yi gaskiya.
Kai mai tayin naira miliyan 3 ya ƙi karɓa?
Eh mana. Ya kake ji idan kai ne neman wannan tayin miliyan 3? Ya za ka ji? Amma yaran nan na yi na yi da shi yaƙi.
Yanzu me yake nufi kenan?
Ka gane? Matsalar shi ne wani tafkeken ruwa ne na kwanto shi. Wani gindi so yake ya haɗi gaba ɗaya na rasa yadda zan yi. To wannan ruwan idan ba shi ba, ba wanda zai iya tare min wannan ruwan. Kuma na yi na yi da shi yaƙi. Shi ɗan mai gaskiya.
Yaron nan fa so yake ga bayan ka, idan baka yi masa kaca-kaca ba sai ya ja ka rasa aikinka.
Gaskiya ne. Kuma abin da nake tunani kenan. Amma bai isa ba, idan ya san wata bai san wata ba. Na san inda zan je in kai shi. Bai isa ba wallahi.
Controller, ina gani a iya binciken da na yi ranar 13 ga watan 5.
Ranka ya daɗe.
A iya binciken da na yi ya nuna min cewa a invoice ɗin da aka fitar da waɗannan kayan ma ba a biya kuɗin ba. Sa'ilin nan akwai wani abu da aka yi a ƙasa na rashin gaskiya na fitar da kayan ba tare da kowa ya sani ba.
Na'am, wato ranka ya daɗe, ni ma na duba bin card ɗin da ke guri na, ban ga gurin da aka shaidar da aka sai kayan kuma aka biya kuɗin ba.
Kaga mu ga bin katin nan ga.
Washe gari.
Kuma ranka ya daɗe, kamar yadda ya faɗa, ranar 13 ga watan 5 ɗin aka fitar da kayan.
Ni kaina jikina ya bani haka. Amma duba mana cikin outsheet ɗinka
Ok sir.
ka gani wane ne ya fita da wannan kayan a wannan ranar.
Ranka ya daɗe, Bala ne. Bala Haruna.
Bala Haruna ne? Duba gani kuma ina ya ɗauki kayan ya kai a wannan ranar.
Bauchi, Bauchi State.
Ok, ok. Adamu, je ka kira mun Bala Haruna ka ce ina son ganin sa.
Eh ranka ya daɗe, sai dai ya fita an masa lodi ɗazu. Sai dai na san bai zama lalle ya daɗe ba zai dawo.
Abin da nake so da kai, ina nan daga nan har magariba ina cikin wannan ofis ɗin, ba zan fita ba. Da zarar Bala Haruna ya dawo, Ka taho min da shi har nan ofis na san ganin sa. Ka ji ko?
Ranka ya daɗe, babu shakka Bala direban nan da shi aka haɗa baki aka yi wannan almundahanar.
Controller.
Ranka ya daɗe.
Kamfani ai ba a masa irin wannan hawan ƙawara. Idan ma da shi aka haɗa baki ko kuma ma shi ne ya ɗauka, ina mai tabbatar maka da cewa bincikenmu zai tabbatar mana da gaskiya. Kuma idan bincike tabbatar da gaskiya, kamfani ba zai bashi ba. Dole ne a ɗauki mataki daidai gwargwadon abin da ake ɗauka akan kowa. Haka wannan mai sauƙi ne. Ma ya ɗauka kansa yawa. Wannan wulaƙanci ne da rainin hankali. Mutane an ba ku dama amma ku ringa cutar mutane, kuna yin abin da bai dace ba. Wannan bai kamata ba. Kai ne Bala direba?
Ranka ni ne.
Ranar 13 ga watan 5 an ɗora maka kaya ka kai Azare. An baka allocation ɗin da ka fitar da wannan kayan ka kai?
Ranka daɗe, ina ji na manta ne wallahi.
Wannan ba maganar da zaka manta bane, Malam Bala. Ka faɗa mana gaskiyar abin da ka sani. In ba haka ba, har in muka yi bincike muka gane, wannan zai sanadiyar rashin aikin ka wallahi.
Eh to ranka daɗe, wallahi mu ka san ba mu da ikon da za mu ɗau wani abu mu fitar da shi daga nan ba tare da an samu ba, ranka daɗe.
Amma ai idan kuka ga an karya doka, kuna da ikon da za ku zo ku sanar da mu, ko kuka ga an yi wani abu ba bisa ka'ida ba, me yasa baka zo ka sanar da ni ko ka sanar da mai gida haka ba?
Ranka daɗe, wallahi shine kuskuren kenan wallahi da aka yi.
To shikenan, yanzu tunda har ka tuna abin da muke so mu samu daga gare ka, ka faɗa mana a wannan rana wane ne ya ɗora maka kaya kuma ina ka kai?
Ranka daɗe, wallahi dama ba wani abu bane, ba kowa bane ba, storekeeper ne wallahi, storekeeper ne ranka daɗe.
Abdul ko?
Eh shine ranka daɗe.
Wa kuka kai wa kayan a wancan lokacin?
Alhaji Mato ne.
Amma abin da mamaki. Control. Alhaji Mato yana ɗaya daga cikin manya-manyan dilolin da muke hulɗa da su ta harkar kasuwanci. To amma daga baya juyawa yake nan ya koma yana bin taɓa rauniyar hanya ta hanyar da ba da dace ba.
Tun yaushe Abdul yake ɗora maka kaya kake fita da su ba tare da takarda ba?
Ranka daɗe, ito abin an daɗe, an ɗau dogon lokaci ranka daɗe. Wallahi tallahi an daɗe yana abu, amma dai ni ba zan iya tunin lokacin da aka yi haka ba ne ranka daɗe. Matsa min yake kuma ba a san raina ba ne.
Ƙarya kake yi. Babu wani ma'aikaci ko wani direba da ike cikin wannan kamfanin da zai ɗauki kaya ya fita ta waje ya je kai inda zai kai ba tare da an ba shi shaidar takardar cewa an yarje masa ya fita da wannan kayan ya je ya kai ba. Don haka ka sani, tare da shi kuke fitar da kayan kamfani kuna kai soje kuna sayarwa. Don haka ka sani, ina mai tabbatar maka da cewa in muka yi bincike muka gama duk abubuwan da muka gani wanda muka tabbatar da cewa sun bata daga wannan ranar zuwa yau, ina mai tabbatar maka da cewa har da kai da su za ku haɗu, wallahi sai kun biya kamfani kuɗinsu. Don kamfani ba kara zube yake ba.
Iya fahimta ne wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.